الله الجبار قبس من نور المختار، وبعزم كالنهر الجاري نسلك درب العلم ونعمل. من نعم الله الجبار قبس من نور المختار، وبعزم كالنهر الجاري نسلك درب العلم ونعمل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وأشرف المرسلين وسيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da zama a yau a wannan lokaci mai albarka cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Maulana Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu ta'ala anhu wa arda, wanda yake nan birnin Maiduguri a babban zawiyarsa wadda take nan a Gwange. A nan muke karatu na koyon tajwidin Alkur'ani mai girma, koyonsa ilmiyan wa amaliyan, wato bi ma'ana mu san ƙa'idojin karatu, sannan mu tabbaka wannan karatu a cikin harsunanmu. To wannan shine zama na 25, wanda a ciki biiznillahi subhanahu wa ta'ala za mu soma karatu a farko-farkon babi na manzoma ta Ibn al-Jazari a cikin ilimi na tajwidi. Wannan manzoma, kamar yadda muka ba da bayani a kanta da tarjama akan mu'allifin littafin, cewa manzoma ce mai albarka. Duk wanda yake neman ya san ilimi na tajwidi, to ya zama na lalle a gare sa sai ya karanta wannan manzoma domin ya fahimci me ilimin tajwidi. Al-Imam Ibn al-Jazari ya soma farko-farkon babi a cikin wannan littafinsa ta Aljazariya akan bayani game da makharijul huruf. Makharijul huruf. Makharijul huruf, sanin wannan babi yana da muhimmanci sosai da sosai, saboda yana da muhimmanci al-Imam al-Jazari ya gabatar da shi, ya fara da shi a cikin littafinsa. Bai ma yi bayani ba akan ahkamun nunu sakina wa tanwin da ahkamun nunul mim mushaddadatain da ahkamun mim sakina kamar yadda mai Tuhfatul Atfal ya fara. Shi kawai daga ya fara, ya fara da makharijul huruf domin ya nuna mana cewa lalle wajibi ne ga duk mai koyon tajwidin Alƙur'ani mai girma ya san makharijul huruf. Duk wanda bai san makharijul huruf ba, ba yadda za a yi ya yi karatu mai kyau kuma karatunsa ta burge. Wannan babi yana da muhimmanci. Da farko dai, me ake nufi da makharijul huruf? Sannan menene ahammiya, muhimmancin saninsa a ilimi na tajwidi? Makharijul huruf, in aka ce makharij a harshen Larabci, jam'i ne na makhraj, jam'i ne na makhraj. In aka ce makhraj, ana nufi da shi mahallul khuruj a Larabci, wato wurin fita. Kaga masallacin da muke cikinsa yana da ƙofofin fita. To ƙofa ita ce mahallul khuruj. An gane da kyau? Aka ce maka aina makhraj hadha masjid, wato ina ne wurin fita daga cikin wannan masallaci?
Sai kin san inda mahallul khuruj na masallaci zaki nuna shi. To, makharijul huruf ana nufi da su gurabe, wuraren da harufa suke fita daga ciki. Kowane harafi daga cikin huruful hija'iyya ɗin yana da wurin fitansa. Wurin fitansa shine makhrajinsa. An gane da kyau? Wannan shine ma'anar menene? Makharijul huruf. Sanin wuraren fitan harufa a cikin bakin mutum lokacin da yake karatu. Babu harafin da ba shi da wurin fita, gurbin fita. Sanin wannan wurin, sanin inda kowane harafi yake fita wajibi ne, yana da muhimmanci. Saboda menene? Saboda sanin haka ne za ka iya bambanta tsakanin harafi da wani harafi. Da sanin makharijul huruf za ki iya bambanta tsakanin hamza da ain. Hamza da ain. Kaga hamza a, ain kuma menene? A. Me bambancin su? Wurin fita. Da sanin makharijul huruf za ki bambanta tsakanin ha da ha. Sai ka ah, ah. Me bambancin su? Wajen fita. Da sanin makharijul huruf za ki bambanta tsakanin sin da tha. Ka ce as, ka ce ath. Akwai bambanci. To saboda haka ba yadda za a yi mutum ya iya karatu mai kyau ba tare da ya san makharijul huruf ba. Da su ne kana iya ganewa, kina iya ganewa kowane harafi ina ne wurin fitansa. Kuma wannan yana ba da karatu ta zama karatu mai kyau, kuma yana ba da ma'ana ya fita mai kyau. Dan saboda wani lokaci canja harufa, maimakon hamza kin karanta ain, ko maimakon ha kin karanta ha, ko maimakon sin kin karanta sin, ma'anan ma yana iya canjuwa, ma'anan ma yana iya ɓacewa. Ana ganewa? Bayan ga karatu ta yi ba daɗi, kuma nufin Alƙur'ani mai girma, ma'anan Alƙur'ani ma ya riga ya canju. Saboda haka sanin fahimtar makharijul huruf abu ne wanda yake wajibi, abu ne wanda yake muhimmanci. Kuma malamai a wuraren karatu za su samu fifiko a tsakaninsu, malami kaza ya fi malami kaza, malami kaza ya ƙure malami kaza. Saboda menene? Saboda iya makharijul huruf. An gane abin da nake nufi? To, wannan shine ma'anan makharij, kuma wannan shine wato muhimmancin sanin makharijul huruf. Abin da yake na gaba shine su makharijul huruf suna da adadi, wato wuraren fitan harufa akwai adadinsu. Malamai sun tattauna a game da adadin makharijul huruf. Wasu suka ɗauka cewa adadin makharijul huruf 16. Wasu suka ce adadin makharijul huruf 14. Wasu suka ce adadin makharijul huruf 17. Wanne ne zance wanda ya fi inganci, wanda ya fi shahara? Zancen da ya fi inganci, ya fi shahara a cikin waɗannan zantuttuka guda uku da na ambata shine batun cewa makharijul huruf adadinsu 17. Adadinsu goma sha nawa? Adadinsu 17. Wannan shine mazhabi, ra'ayi na mafi yawa daga cikin malaman tajwidi, malaman qira'at, musamman al-Imam Ibn al-Jazari da muke karanta manzumansa a yanzu. Yanzu an gane ko adadin makharijul huruf nawa?
17.
Barakallahu fikunna. To, waɗannan makharijul huruf 17 suna kasuwa kashi guda biyu. Akwai al-makharijul amma, akwai kuma al-makharijul khassa.
Al-makharijul amma, akwai kuma al-makharijul khassa. Me ma'anan al-makharijul amma? Al-makharijul amma ana nufi da su wuraren fita manya-manyan wanda a cikinsu ana samun wuraren fita ƙanana-ƙanana. An gane da kyau? Al-makharijul amma su ne wuraren fita manya-manyan, al-khassa kuma su ne ƙananan da ake samun su a cikin manyan. Alal misali, in kin ga bene, ƙasr, da yake akwai hawa guda biyar a ciki. Akwai hawa guda nawa? A ciki. Hawa biyar ɗin nan, kowane hawa idan kika shiga ciki, za ki samu yana da ƙofa babba, wurin shiga kenan. Wannan am. Ƙofa babba ɗin nan idan kika shiga ciki sai ki ga akwai ƙofofi ƙanana ƙanana. Cikin kowace ƙofa ƙanana akwai ɗaki da akwai mutane a ciki. Alal misali ma, ku duba masallacin nan, akwai ƙasa, akwai sama. Idan kika hau, kika shiga na ƙasan, sai ki ga a cikin ƙasa akwai ƙofofi daban-daban. Wannan ƙofa a cikin akwai ofis kaza, wannan ƙofofi na mata kaza, wannan ƙofofi na abu kaza. An gane da kyau? Amma babbar ƙofa ta shiga ɗaya ne, ita ce makharaj am, amma a cikinta akwai ƙanana. In kika hau saman ma za ki ga a ƙofar shiga babba ɗaya, amma kina shiga ga akwai ƙofa a nan a ciki, akwai ƙofa a nan, akwai ƙofa a nan, kuma kowace ƙofa da abin da aka yi domin ta. Ana gane da abin da nake nufi? To wannan shine ma'anan wato makharijul huruf suna kasuwa kashi guda biyu. Akwai al'amma, akwai kuma al-khassa. To su al'amma su guda biyar. Wato su manya-manyan su guda nawa? Su ne kamar haka. Akwai aljawf, akwai alhalq, akwai al-lisan, akwai ashafatan, sai al-khayshum. Waɗannan guda biyar su ne al-makharijul amma. Aljawf, al-lisan, ashafatan, al-halq, wal khayshum. Bari in sake yin su murattaba. Aljawf, alhalq, al-lisan, ashafatan, al-khayshum. An gane da kyau? هذه هي المخارج العامة guda biyar ɗin. To sai al-makharijul khassa su ne 17 da muka ambata. Su ne goma sha nawa? Yaya za mu fahimce su? Za mu fahimce su a cikin wa'innan al'amma guda biyar ɗin. Al'amma na farko muka ce shine aljawf. A cikinsa akwai makhraji guda ɗaya. Shi aljawf ƙofa ce guda ɗaya kacal babba, a cikinta akwai harufa guda uku, amma ƙofar su ɗaya. Kamar misali masallacin nan ne, ba wata ƙofa sai ƙofar shiga ɗaya. An gane da kyau? Sai alhalq, shi yana da makharij guda uku. Shi makharaj ne am, yana da ƙofa babba. In ka buɗe ƙofa babba ɗin nan, a cikin da sai ki ga akwai guraben fita guda uku. Yanzu kaga da ɗaya shine na jauf, da uku na halq, sun zama nawa? Jamilun jiddan. Sai al-lisan, shine wanda yake da yawan makharij, yake da yawan harufa, yake da yawan wuraren fita. Yana da makharij daban-daban har guda 10. Har guda nawa? Ƙofofi daban-daban a ciki. To kin ga da 10 da wayancan guda huɗu, idan muka tara suka zama nawa? 14. Sai mu zo kan ashafatan, su ne leɓɓa, suna da makhraji guda biyu. In kika haɗa ka wayancan guda 14 sun zama nawa?
16.
Sai alkhayshum. Alkhayshum shine wato ainihin Gadon bayan hancin nan. To shi kuma yana da makhraji guda ɗaya. In kika haɗa ya zama nawa? To waɗannan su ne adadi na makharijul huruf 17 da muka ambata. An gane da kyau. Shi yasa mai Jazari yake cewa makharijul hurufi 17 ala alladhi yakhtaruhu man ikhtabar. Makharijul hurufi 17 ala alladhi yakhtaruhu man ikhtabar. Yani yana nufin cewa wuraren fitan harufa daban-daban 17. Wannan zaɓi na cewa 17 shine zaɓin wanda ya yi bincike, ya yi nazari sosai, yana nufin kansa saboda shine mazhabinsa da kuma mazhaban zarata daga cikin malamai na ƙira'a da malamai na tajwidi. An gane abin da nake nufi da kyau. To sai ya fara bayani a kansu dalla-dalla, ɗaya bayan ɗaya. Makharaji na farko shine aljawf. Yana daga cikin makharij amma. Makharij maza? Yanzu daga cikin makharij amma za mu ɗauki ɗaya wanda shine aljawf. Sai ke mun tambaya, me ake nufi da aljawf? Aljawf shine wato ainihin jejin da yake cikin bakin mutum, jejin baki, wurin da iska take kuraro a ciki. Ana gane abin da nake nufi? To a nan a cikin jejin nan ana samun harufa guda uku, su ne huruful mad. Hurufu maza? Mun karanta a baya can. Hurufuhu thalathatun fa'iha min lafzi wayin wahya fi nuhiha. Huruful mad in za ku tuna. To waɗannan huruful mad su ne ana samun su a cikin aljawf. Aljawf kuma shine alhawa'u dakhil fil fam. Alhawa shine jejin da yana cikin baki. A cikin nan ana samun huruful mad. Saboda me yasa sun zama a cikin jejin? Ba za ki iya kama wurin su ba, ba za ki ce ga inda suke ba. So suna cikin iskan jejin ne. Yanzu alal misali ki ce qala, qala, qo, alif ɗin nan za ki ji ta cikin jejin ne. Ana ganewa? Fa idza ja, ja, in kin ja ja, wannan alif ɗin nan da kika ja madnata, za ki ga tana cikin jejin. Ana ganewa da kyau? To waɗannan su ne huruful mad, wanda su ne alwaw wal ya wal alif. Hadhihi al-huruf ath-thalatha allati lil mad, ana samun su a cikin menene? A cikin aljawf. Kenan aljawf makhraji ne guda ɗaya am, yana da harufa guda uku a ciki, su ne hurufu almaddi as-salasa. Wannan bayanin an fahimce shi da kyau? Jamilun jiddan. Sai makhraji na biyu, wanda shine kuma yana daga cikin makharij amma, shine alhalq. Shine menene? Me ma'anan alhalq? Alhalq shine wato ainihin maƙogwaro nan. Shi maƙogwaron yana da guraben fita daban-daban guda uku. In za ku tuna lokacin da mun karanta izhar, mun bayyana wannan. Lil halqi sittin rutibat falta'rifi, hamzun faha'un thumma ainun ha'u muhmalatani thumma ghainun. A wancan lokaci mun bayyana yaya suke waɗannan harufa kuma yaya suke fita. Kuna gane da kyau? To shine ma'ana lil halqi sittin rutibat. Su harufa ne guda shida, amma aka rattaba su biyu, biyu, biyu a jere. To shine a nan yake cewa bayan yayin bayanin aljawf, fa aliful jawfi wa ukhtaha wahi hurufu maddin lil hawa'i tantahi. Fa aliful jawfi wa ukhtaha, abin da mai Jazari yake faɗa kenan. Yace aliful jawf, alif na mad wanda tana cikin jawf, Wa ukhtaha, da ƙawayenta guda biyu a cikin huruful mad, su ne menene? Alwawu da liya. Yace wa hiya hurufu maddin. Ina ake samun su? Ce lil hawa'i tantahi, a cikin wato hawa, jejin baki, a nan ake samun su. Wannan bayani na aljawf. Sai ce summa li aqsal halq hamzun ha'u. Sai in ka ji can aqsal halq, wato ma'ana ab'ad al halq, ƙarshe ƙarshen halq a nan, ana ganewa da kyau. A nan ramin za ki tarar da akwai harufa guda biyu, su ne menene? Alhamza wal ha. Ce a, ce a, a da a. Kuna ganewa da kyau? Sannan in kika ji tsakiya daidai, za ki tarar da akwai harufa guda biyu, su ne ain da ha. A, ah, a, ah. Wannan tsakiya. Sai in kika zo dab da ƙarshensa a nan, dab da farkonsa, afwan, farkonsa a nan, a nan za ki tarar da harufa guda biyu, su ne ghain da kha. Ki aw, akh, aw, akh. Waɗannan harufan guda shida su ne huruful izhar, kuma su ne huruful halq. Guda biyu a jere. Can ƙarshe a nan akwai guda biyu, hamza da ha. Tsakiyan akwai guda biyu, ain da ha. Nan farko akwai guda biyu, su ne ghain da kha. An gane da kyau? To wannan shine a alhalq. Yana da makhraji guda uku, harufansa guda nawa? Guda shida. Makhraji guda uku, harufa guda shida, ana samun su a cikin aljawf. Sai makhraji na gaba shine al-lisan. Za mu bar bayani akan lisan a darasi na gaba, kada abu yayi muku yawa. Yanzu za mu koma kan alqira'a at-tatbiqiyya. Kuna karatu, mu za mu ji karatunku, kuma za mu sahaha gwargwado yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya yassara mana. Hawa Yusuf Hassan za ta yi mana karatu. Bismillah, Hawa Yusuf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر.
إن الإنسان لفي خسر. خسر.
إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Ahsanti, barakallahu fiki, yayi kyau Hawa. Yanzu kuma za mu je mu ji karatu daga wajen Fatima Yaqub Ahmad. Na'am, Fatima Yaqub Ahmad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة. الذي جمع مالا وعدده. يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة. وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة. إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Masha Allah, barakallahu fiki, ahsanti Fatima Yaqub. Za mu ji karatu daga wajen Maryam Muhammad Mele. Na'am, Maryam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
صدق الله العظيم. أحسنتي، بارك الله فيك، Allah saka da alkhairi. To, alhamdulillahi, za mu tsaya a karatunmu yau inda muka tsaya. Insha Allah ta'ala sai zama na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala muna roƙonsa ya sanya albarka da rahma a cikin karatun da muka yi. Allah ta'ala ya ba mu lada cikakke. Allah ta'ala ya sa Ƙur'aninsa, littafinsa ya cece mu a gobe ƙiyama. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saukar da rahmarsa da agajinsa da taimakonsa ga al'ummar musulmi a duk inda suke a faɗin duniya. Allah ta'ala ya ba mu lafiya, ya wanzar da lafiya, zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya da kuma garinmu Maiduguri. Allah ta'ala ya ba mu alkhairinsa. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.